Yanzu da idona yana gani, ga dattawa na a masallacin nan, ba yara ba ne ku. Abin nan da nake faɗa kun sani. Idan ni daban da shekaru na san haka, ku kuka fi ni sani. Da za a samu dattijo ɗaya ya yi hukunci a unguwan nan, ba mai tambayarsa don mai kai wannan hukuncin. Ko ba haka ba? Dattijo guda zai yi hukuncin da ya so, ya ce a yi ko a bari, haka za a zauna. Amma yanzu ba, maƙwabcinka ya tsawata wa ɗanka, matarka ta ci mutuncinsa kafin ka dawo, idan ka dawo kai kuma ka ɗora a kai, kai ga talotalo. A to, lalacewa ce mana. Matarka ce faɗa da maƙwabcinka duk gaskiyarta. Mun tadda iyayenmu suna haka. Matarka ta tsallaka ta ci mutuncin maƙwabcinka, har ma ta samu wannan dama, a ina ta same ta? Muna cewa wai zamani ya lalace. Mun dai lalace, ba wani zamani. Da haka iyayenmu suka yi, da ba su samu nasarar da suka samu. Ina yaron da ya je cirani Lagos ya dawo gida? Ya je cirani ya dawo, wando rabin ƙwauri, shi ba wandon sunna ba, to ga yanan dai. Da 'yan riga da aski irin na 'yan iska a kai, ya tako gari, kowa yana kallon shi, yaro ya zama ɗan duniya. Zai shiga gida, wannan dattijo a ƙofar gida ya ce, "Yaro, ina za ka?" Ya ce, "Baba, baka gane ni ba?" Ce, "A ban gane ka. Ni ne wane?" Ya ce, "A'a, ba kai ba ne." Kuma ba dariya, ba dariya. "Baba, ni ne fawa ne." Ya zo gaban shi ya tsaya, ya ce, "A ba kai ba ne." Kuma babu sakin fiska kwata-kwata. Tun suna yi su biyu, malam, sai da jama'ar gari suka taru. Dattijon nan yana zaune a kishingide, ya hana yaron nan shiga gidansa. San bai san shi ba, kuma ga uwayensa mata a gidan, yara su yau tsalle suna gawa ne, shi koye kaman bai san ana yi ba. Da yayin kula ce, "Kai, dawo yaro, baka ganin, dawo." Aka samu wani dattijo mai hikima, ya zo ya dubi yaron nan yadda ya lalace, iskanci, yadda ya watse. Da ya kalli matsalar askin da ya da irin shigar da ya ta rashin mutunci, sai wannan dattijo sai ya gano matsalar. Sai ya ce, "Yaro, zo nan." Ya tafi da shi, ya sa aka yi mai aski, ya canja tsarin da ya taho a kai. Ya ce, "To yanzu mu je." Yana zuwa ya shiga gidan, dattijon nan bai ce mai dan me ya shiga ba, ya ba shi dama ya shiga. Amma yanzu a ce yaron ka yayo askin yan iska ya shiga gidanka, an zo ana zagin yan iska, ai ka sa kanka a ciki kai. To kai din menene? Saboda Allah, in dai za mu ga kanmu gaskiya, kai me za a kira ka? To gidanka ne fa. Ko mutum ya bi dokarka ko kowa ya kama gabansa. Bai yiwa ka ji kana son yaro in ba shi ba za ka rayu ba. A'a, shi ya halice ka, shi ya kawo ka duniya, ba Allah kake bauta ba? Idan yana tare da Allah, ka yi tare da shi. In bai tare da Allah, ka rabu da shi, ka kama Allah. Allah ba zai tozarta ka ba. Inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Ka tsaya nan kawai. In dai Allah kake bi, to Allah zai mutunta ka yanzu da nan gaba. Amma yau yara 'yan mata, samari, abin da yaro ya ga dama shi zai yi, kuma uba yana kallo. Ba a haka nan. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa yadda al'amura suka lalace a hannunmu ba haka nan ba ne. Abubuwan da Allah ya ɗora mu a kai ne muka sauka. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Waɗannan ‘yan bindiga